Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda babu shakka a yanzu haka dai Labarina ya ƙara ɗaukan zafi, inda babu shakka a yanzu haka dai masu bibiyar mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda a yau za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda Al'amin Mai Nasara ya fara tunanin komawa wajen tsohuwar budurwar tashi, wato Jamila, inda a yanzu haka yake tunanin za ya koma wajen Jamila su ci gaba da soyayya da kuma nemi aurenta. To masu kallo, ko kuma in ce masu sauraro, shin me kuke tunani zai iya faruwa a nan gaba idan Al'amin ya ce zai auri Jamila? To a yau dai wannan sharshin na masu kallonmu ne, ko kuma in ce na masu bibiyarmu ne a cikin wannan ƙayataccen shiri. Mukan so mu ji ra'ayoyinku a kan wannan sharhi da muke kawo muku. Shin me kuke gani zai iya faruwa kuma a tunaninku? Sabida wannan tunanin da masu sauraro muke kawo muku, ɗaya daga cikin waɗanda suke mana comment ne ya mana comment ɗin da cewa a yanzu wannan shiri na ƙayataccen shiri mai dogon zango na shirin Labarina, Al'amin zai iya komawa wajen tsohuwar budurwar, wato ta Jamila, inda dama can ai sun daɗe suna soyayya, kuma ita soyayya ba ta taɓa faɗuwa banza. To haka yake wannan tunani, shine ya yo mana comment a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To har yanzu dai mukan so mu ƙara jin ra'ayoyin wasu da dama akan wannan al'amari, amma dai bari mu ji masu sauraro me za su iya cewa akan wannan lamari, inda Al'amin Mai Nasara yake shirin komawa wajen Jamila domin ta zama matarsa a nan gaba. To amma wane hali Maryam za ta shiga idan ta ji an ce Jamila ce za ta zama matar Al'amin, ko kuma Dr. Asiya wane hali za ta shiga idan aka ce mata wato Jamila ita ce za ta auri Al'amin? Sabida mutane da dama sun san cewa Jamila a baya ba ta da mutunci, ko kuma in ce ta yi niyyar kashe Al'amin Mai Nasara sakamakon cewa ba ta same shi ba. Kowa ma zai iya rasa sabida ita ba ta same shi ba. Amma a yanzu to za ta iya auren Al'amin kuma a zauna lafiya, kuma ba wani abin da zai faru. Amma kuma mutane ai ba za su iya yadda da kalamanta ba, wanda a baya ta yi yunƙurin kashe shi. A yanzun ma wasu da dama za su iya cewa kashe shi za ta yi ko don ta mai shigo-shigo ba zurfi. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda muke kawo muku abubuwan da suka shafi masana'antar Kannywood da kuma sauran sizuka da dama, inda a nan gaba ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon season ɗin mai suna.